Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata, kashi na 16, na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan sati ɗaya, tun daga wannan daren Habiba bata sake saka Nazifi a ido ba. Duk wata hanya da ta san za ta sada su tana kauce mata, domin a yanzu sam bata cikin nutsuwarta. Tun da wannan ɗan abun ya shiga tsakaninsu ta nemi nutsuwarta ta rasa. Dare rana duk yana ƙwaƙwalwarta. Abu kaɗan sai ya faɗo mata a rai. Kai ƙarshe ma har mafarkinsa take. Ta fara jin wani abu a kansa wanda kuma ta san ba soyayya ba ce. Wani abu ne na daban da ba mai yiwuwa ba ne. Hakan ne ya sa take gujewa kowace hanya da ta san za ta haɗa su. To a ɓangaren Nazifi ma hakan ce ya shiga tsaka mai wuya. Duk iya ƙoƙarinsa na ganin ya fitar da Habiba daga ƙwaƙwalwarsa, abu ya ci tura. Dalilin haka ya daina zama a gida, idan ya fita da safe to baya dawowa sai dare. Domin gudun wani abu makamancin abin da ya faru ya sake maimaituwa. Amma hakan ba shi ya rage wutar abin da yake ji a kanta ba. Kulli yaumin kuwa. A ranar da ya kama Asabar rana misalin ƙarfe 11:30, Habiba ce zaune a tsakar gida tana wankin kaya. Nazifi ya shigo gida a kasalance kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki. Tana gani ya ɗebo ruwa ya shiga ya wanka har ya fito ba wanda ya ce da ɗan uwansa uffam bayan gaisuwar da suka yi. Shiru shiru bata yi fitowarsa ba ko motsinsa har ƙarfe 2. Tashi ta ta ɗauro alwala ta shimfiɗa dadduma nan ta yi sallah ta ci gaba da wankinta. Ganin dai har 3 saura Nazifi bai fito ba ya sallah ya sa ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakinsa. Ta soma ƙwanƙwasa masa tana kiran sunansa amma shiru. To ko ya fita ban sani ba, ta furta. To amma ga takalmansa. Can ta soma jin muryarsa yana magana ƙasa-ƙasa. Ɗaga labulen ce tare da leƙa cikin ɗakin don tabbatar da zarginta. Nazifi, ta furta da ɗan ƙarfi. Ganinsa a cikin bargo sai rawan ɗari yake. Sauke labulen ta ta kutsa kai ciki ta tsaya kansa. Nazifi, me ya same ka? Dama baka da lafiya ne? Ta tambaya tare da karanta yanayinsa. Da ƙyar ya ɗago kai, idanuwansa sun yi ja har da ‘yar ƙwalla. Baki na rawa ya furta, "Iji bana jin daɗi." Cikin tausayawa ta ce, sannu, Allah ya baka lafiya. Na gode. Ya kamata ko ya ne ka lallaɓa ka tashi kai sallah kafin ka koma ka kwanta. Ok. Ba ma wannan ba, ka sha magani? Kai ya girgiza alamun a'a. To tashi kai sallah sai ka ci abinci ka sha maganin. To ba ni da ruwa. Ba ni ruwa na sha please. Bata ce komai ba ta buɗe ɗan ƙaramin fridge ɗin da ke ɗakin ta ɗauko ruwa ta miƙo masa. Ya kafa baki ya soma sha. Sai dai ko gama sha bai yi ba ya fito waje da gudu ya soma kakarin amai. Kamar zai fito da hanjin cikinsa. Tausayin shi ne ya kama ta ganin irin yadda yake kakarin nan. Da gani tun safe bai ci komai ba, shi yasa ya galabaita. Ruwa ta bashi ya kuskure bakinsa, ganin yana ƙoƙarin tsaftace wajen ne. Ta amshi ruwa da tsintsiya ta tsaftace wajen. Sannan ta nufi sashinta ta haɗo masa shayi da kuma Panadol ta kawo masa. Sai da ta tabbatar da yayi sallar ya sha shayin da maganin kafin ta samu sukunin komawa aikinta. Sai dai tana yi tana leƙensa lokaci bayan lokaci. Da daddare bayan ta yi girki sai da ta haɗa mashi abincin da kunu ta kai masa. Sai da ta tsaya ta tabbatar ya ci abincin ya sha maganin da ya siyo ɗazun lokacin da ya fita masallaci sallar magariba. Bayan ya dawo daga masallaci ne ya koma ya kwanta saman katifa don har yanzu jikin nasa da zazzaɓi. Hakan ya sa ya kwanta tare da jan bargo don sosai yake jin wani irin sanyi yana ratsa shi. Miƙewa Habiba tai tana faman jera mai sannan muryar tana rawa don ganinsa cikin wannan yanayin ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya ba, musamman ganin yadda take jin sautin haƙoransa. Sannan Allah ya sauwaƙe. Kana buƙatar wani abu ne? Habiba ta ce tana zama gefen katifar idanuwanta a kansa. Gyaɗa kai yayi ba tare da ya iya furta ko kalma ɗaya ba. Ganin hakan ya sa Habiba ta kai hannunta wuyansa da sauri ta janye hannunta. Jin jikinsa zafi sosai.
Sosai ta tsorata da yanayin zafin. Ko asibiti za mu je ne? Ta faɗa bakinta na rawa. Idanunta sun ciko da ƙwalla saboda tausayi. Saboda tausayin Nazifi da ya cika mata zuciya. Girgiza kai alamun a'a. Hakan ya sa Habiba ta miƙe ta koma cikin gida. Ɓangaren ta kai tsaye kicin ta shiga ta ɗauko roba haɗi da zuba ruwa mai ɗan ɗumi tare da ɗaukan ƙaramin tawal da ke shanye saman igiya ta koma ɓangaren Nazifi. Ba tare da tunanin komai ba ta hau saman katifar ta shiga janye bargon da ya lulluɓa ta fara shashafa mishi ƙaramin tawul ɗin da take jiƙawa cikin roba. Ba abin da Nazifi yake sai lumshe idanuwa don sosai yake jin daɗin yanda take zuba mai ruwa a jikin nasa. Haka ta ci gaba da mai har ta kammala. A lokacin kuwa Nazifi sam baya cikin hayyacinsa. Ita kuwa Habiba ta ɗauka ko daɗin ruwan ya ji shi yasa yake wannan lumshe idon tare da sauƙi ajiyar zuciya. Bata yi aune ba ta ji Nazifi ya saka hannun shi ya jawo ta jikinsa. Habiba sakin wata irin ajiyar zuciya ta yi. Mutsu-mutsun ƙwacewa ta so mai amma a banza domin riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Sai sake janyo ta jikinsa yake. Taushin fatar ta da kuma ƙamshin turaren ta ba ƙaramin ƙara rikita Nazifi ba. Da jawo sheɗan yanda yake ingiza zuciyarsa. Ita kanta Habiba ji take yi kamar ana jona mata lantarki a jiki. Duk mutsu-mutsun da take yi jurewa kawai take. Tun tana ture shi ba ta so har ta faɗa tarkonsa ta biye masa. Mai afkuwa ta afku. Wa iyazu billahi. Ya Allah ka raba mu da ruɗin zuciya da kuma sharrin sheɗan. Gyara zama ta cikin mota tare da ɗan murmusawa sannan ta fuskanci Faruk da ke riƙe da sitiyarin mota yana tuƙi cikin gwanincewa. Ya dai wannan kallon fa, kar ka sa fa mu yi hatsari mu mutu. Murmushi ya ce to ai ko hakan ta faru ke ce sila. Ni ce sila kamar ya? I mana ke ce sila. Saboda kyawun da kika yi ne yasa ni na rasa nutsuwata. Ya ƙare zancen da dariya. Duka ta kai mai tana cewa wallahi Faruk ka cika wasa. Ni ba ma wannan ba. Ya batun wannan maganar da muka yi da kai? Wace magana kenan ya tambaya. Wai kana nufin har ka manta? Haba ke ko baby, ai maganar da muka yi da yawa take. Sai ki bani sata amsa ko? Maganar wannan kuɗaɗen nake nufi. Oh kar ki damu, ai na ce zan tura miki. Na haka kar ki damu. Murmushi ta sake tana cewa shi yasa nake bala'in son ka baby na. Ni ma ina son ki. Ya faɗa daidai lokacin da ya sha kwanar gidansu. Ɗagowar da za ta yi ta hango Suleiman tsaye a bakin ƙofar gidansu ya zuba wa motar ido. Kai tsaye da yake motar babu duhu, ana hango na ciki. Gabanta ne ya buga. Nan da nan cikinta ya ɗori ruwa ta soma zare ido. Ganin Faruk ba shi da niyyar tsayar da motar sai ya dangana da inda Suleiman yake tsaye ne ya sa cikin sauri ta ce tsaya tsaya Faruk. Ka tsai da motar nan please, ba sai ka kai ni bakin ƙofar gida ba. Nan ma ya isa zan nan ma ya isa. Ta furta a cikin tashin hankali. Sabida me baby? Me yasa zaki sauka a nan ko wani abu ne ya faru? Kai ta girgiza mishi alamun komai ƙalau. Ya to kika ce in sauke ki a nan? Kaga zan shiga maƙota ne na amshi saƙo. Saƙo kuma? Wane irin saƙo? Eh saƙon momi ne, ban san ko menene ba amma ta ce idan ina dawowa na biya na amsan mata. Kai ya gyaɗa alamun gamsuwa sannan ya ce to yanzu sai yaushe kenan? Cikin ƙosawa da tambayoyinsa ta ce kar ka damu za mu yi waya. Daga haka ta buɗe murfin mota ta fita. Ta leƙa ta window ta ce okay baby sai an jima sai mun yi waya. Okay sai an jima ya ce. Sannan ya ja motarsa ya tafi. Sai da ta tabbatar ya bar layin unguwar sannan ta kakalo murmushin dole ta yafa kan fuskarta. Ta nufi Suleiman da duk abin da ke faruwa a kan idonsa. Suleiman ƙure ta da kallon tuhuma tun kafin ta ƙaraso inda yake. Ya ce daga ina kike kuma wane ne wancan mutumin da na gan ku tare? Me ya kai ki shiga motarsa Hafsa? Ya ƙare zancen cikin ɗacin rai. Cak ta tsaya jikinta sai rawa yake gabaki ɗaya ta rasa wani irin kalamai za ta kare kanta.
Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta kakalo murmushin da bai kai ciki ba. Ta ce, "Baby, yaushe ka zo ne haka? Sannan baka faɗa min za ka zo ba." Baki amsa min tambayar da ne miki ba, me ya haɗin ki da wannan yaron? Kai baby, please kar ka ce min da kishi kake da shi. Haba mana sweetie. Yayana ne fa, cousin brother na ne. Yayanki, ya ban san shi ba. Haba Suleiman, wannan wace irin magana ce haka? Kana son ka ce min ka san duk ƴan uwanmu ne? Ko kuwa ka tsaya a nan ne kana faɗa min magana domin kana zargina da wani abin da baka da tabbaci a kansa? Eh? Jikin shi ne ya sanyi ganin ranta ya soma ɓaci. Sai yanzu ma ya ga rashin dacewar maganarsa. To amma me ya laifi dan yayi kishinta? Kin ga ya haƙuri afuwan gimbiya. Kishin ki ne ya rufe min ido, amma kin ga laifina ne? Ai shikenan, abin magana ta wuce. Yanzu faɗa min me ya kawo ka gidanmu yawar haka? Na zo ganin gimbiyata ne kafin na wuce gida. Kana nufin har kun kulle shago kenan? Amma na ga kamar har yanzu da sauran lokaci ko? A'a, ni ɗin ne zan koma gida domin bana jin daɗin jikina. Ayya, sannu baby, Allah ya baka lafiya. Amma me ke damun ka haka ne? Ta tambaya cikin kulawa. Ina ga typhoid ce. Sannu, gaskiya kana buƙatar hutu baby. Yanzu ma gida zan koma, shi yasa na biyo na duba ki. Dan bana tunanin zan iya sake fitowa. Shikenan sweetie. Sai an jima. Tana tsaye tare da mashin ɗinsa ya bar layinsu. Sannan ta sauke ajiyar zuciya, ita ma ta shiga gida. Washe gari Habiba tunda ta tayi jikinta a sanye babu kuzari. Gabaki ɗaya tana cikin damuwa, zuciyarta babu daɗi. Haka take jin ta sai aikin tunanin abin da ya shiga tsakaninta da Nazifi a jiya. Ji take tamkar a mafarki abin ya faru, sosai take mamakin kanta ta yanda ta bari har sheɗan ya mata huɗuba har ta amince suka aikata wannan ta'asa ita da Nazifi. Ita ba ma wannan ba, da wani idon za ta iya kallon Nazifi? Ai ba ta jin ma za ta iya haɗa ido da shi. Dan sosai take jin kunyarsa. Murmushi ne ya subuce mata a fuskarta daidai lokacin da ta tuno da yanda Nazifi ya sarrafa ta a jiya. Lalle ko da ba ta cikin nutsuwarta, amma ba ƙaramin nutsuwa ta samu ba. Ba za ta iya hana Nazifi abin da yake so ba. Hakan ya sa ta ba da kai bori ya hau. Har ranta ba ta ji daɗin abin da ya shiga tsakaninta da Nazifi ba, sai dai kuma a wani ɓangaren ta ji daɗin abin sosai. Dan Nazifi ɗan baiwa ne. Ɗan baiwa ne, ba kowane namiji ne kalarsa ba. Hakan ya sa wani ɓangaren na zuciyarta ke cikin walwala da jin daɗin samun abin da ta daɗe tana nema. Ta jima a zaune tana karanta wasiƙar Jaki, ganin zaman ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba, ya sa ta shiga kicin domin rage ayyuka. Nazifi kuwa tun bayan abin da ya faru ya kasa samun cikakkiyar nutsuwa. Duk da cewa ta ɗaya ɓangaren zuciyarsa ta ji daɗin cikan muradin da ta daɗe tana fatan samu. Amma a wani sashen na zuciyarsa cike yake da nadama da kuma tsoron abin da ka iya faruwa. Rantsa ido yana ƙoƙarin daƙile banzan tunanin da ke yawo a zuciyarsa. Ya san abin da suka aikata a daren jiya babban laifi ne ko a gaban Allah. Sun aikata babban saɓo, balle kuma a idon duniya. Yau ko da a ce da budurwa ya hakan to zunubi ne, balle Habiba da ke matar aure. Sai dai fa duk da wannan nadamar da dana sanin, baya tunanin idan ya samu wata damar da zai kasance da ita zai ƙi. Domin a daren jiya Habiba ta shayar da shi zumar mamaki. Ta kai sa wata duniya ta daban wacce bai taɓa sanin ta ba. Abu ne da duk yanda yake ƙoƙarin daƙile tunanin baya, tunanin baya iyawa, sai abin ya faɗo masa a rai. Yanzu shi kunyar haɗa ido ma yake da ita. Ta ya ma zai fuskance ta bayan abin da ya aikata mata? Sai dai duk da shi ne sila, amma ai da yardar ta komai ya faru. Don haka bai ga wata damuwar da zai shiga ba bayan da amincewarta ta mallaka masa kanta. Amma ya ƙudiri zuwa wajenta domin su yi magana akan hakan. Don ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya nemi yafiyarta. Duk da da amincewarta komai ya wakana, shi ne sila, don haka lallai zai same ta ta waro.
Zai same ta domin ya warware wannan cakwakiya. To masu sauraro, a nan zan dakata.